شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna ko dai 1 ga watan Jumada Ula ko kuma 30 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2025. Man sa ko wanda ya kiyaye kwana watan musulunci? Wanne ne? 29 ne, 30 din ne ko ɗaya ne? 30 ne ko? To 30 kenan ga watan Rabi'u Thani. Allah ya sa mu dace. Ramadana dai na ta karantowa kenan. Mun haɗa wannan masallaci na babban sahabi Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan lamba 21 layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya, Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Sharhil Arba'in Nawawiyya na babban malami Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama. Wannan shine darasi na 26, sannan za mu tashi ne a hadisi na 27. Haka ne ko? Eh, hadisi na 27, darasi na 26. Na'am? Eh. Hadisin ba? Eh, darasin kuma 26. Eh. Malice alhadithu sabi wal 20, hadisi na 27. Wannan hadisi an karɓo shi daga babban sahabi mai suna Anni Malice anin Nawas bin Sam'an, an karɓo daga Annawas dan Sam'ana radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, albirru, abinda ake ce managarta ko da'a ko alkhairi, duk shine ma'ana. Qur'ani Allah ta'ala ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ko ba wai nagarta da da'a kawai shine ku ta yin sallah ba, a'a, imani da Allah da kyautatawa da jin kai da waye duka, kamar yadda ayoyin suka kawo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru, abinda ake ce managarta a wurin Allah a shari'ar musulunci shine husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u. Menene kyakkyawan ɗabi'a? Akan ce da shi makarimul akhlaq ko a ce husnul khuluq, duka ana kiransa haka. Idan aka ce husnul khuluq shine ya zamto mutum yana mu'amala da abin halitta ba tare da shi ya cutar da su ba, shi ba zai zama mai cutarwa ba, sannan an cutar da shi yana yafewa. Sannan kuma Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ji kansa da rahama, ya ce shine bazlun nada, shimfiɗa ƙoƙari ko ta kowane ɓangare na alkhairi. Da abin da aka ce alkhairi ne, to ga mutum yana ƙoƙari a kai. Sannan da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, Malam Ibn Taymiyya ce yana daga cikin husnul khuluq. To wannan kyakkyawan ɗabi'an da ita ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci riba a cikin da'awarsa da mu'amalansa da mutane tun kafin ma ya zama annabi kuma manzo. Lokacin da aka yi saɓanin ɗaura Hajarul Aswad a inda ake a yau, ana cikin jayayya, aka ce wanda ya fara shigowa masallaci a bashi dama ya fara iya hukunci akan jayayyan da ake yi. Sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farko wanda ya shigo masallaci. Suna ganin haka dukan suka ce radina bil amin, mun yadda da amintacce. Sun san asalin sunan shi amma suka ce amintacce, saboda sun san ba zai taba cutar da su ba. Kaga yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Wal ithmu, abinda kuwa ake ce ma zunubi, abinda ake ce ma sabo, ma haka fi nafsika, shine abinda kake kokonto a cikin ranka, kai ta taraddudi.
Anya kuwa kaza na da kyau, anya in ne kazan nan, anya. An fahimta? Ka kunna fitilan kyamarar naka. Jama'a, muna tare? Manzo Allah sallallahu alaihi ce wal ithmu, abinda ake ce ma zunubi, ma haka fi nafsika, abinda ya rinka maka kaikayi a zuci, wa karihta, kuma ka kyamaci, baka so, an yattali alaihi nasu, mutane su tsinkaya wannan abin da kake aikatawa. A ga wani yana cikin fesa ma sigari hayaki kawai daga ya juya hannu ƙasa, ko daga shawowan kwanan liman sai ya dan juya, kai kuma ka zo sai ka ce mai assalamu alaikum. Eh, haka ake yi, saboda in an matsa to mutane ba za su tuba ba. In suka zo, wanda kaga yana zunubi yana jin kunya, to zuciyarsa ma tana masa wa'azi ita da kanta. In kaga mutum yana saban Allah yana jin kunya, to yana cikin, yana kusa da, yana bodan shari'a. Kar ka je ka matsa shi, sai ka ba shi dama zuwa Allah ya yassare masa shari'a din. Wannan hadisi ma ce rawahu Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithin, hadisi na 2553, hadisi na farko kenan. Sai hadisi na biyu a ƙarƙashin babin, malai ce wa an Wasibata bin Ma'din, an karɓo daga wannan sahabi mai suna Wasiba ɗan Ma'din, afwan, Ma'bad, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zakkewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Faƙala, annabi sallallahu alaihi yana ganin shi, sanin hali ya fi sanin kama, sai ce mishi jita tas'alu anil bir, ka zo ne kai tambaya game da abin da ake ce ma nagarta? Me wannan yake nunawa? Allah ta'ala ya sanar da shi cewa ga Wasiba nan zuwa, kuma in ya zo zai tambaye ka ne game da me ake ce ma nagarta, da hakan yi tambaya ga abin da za ka ce masa. Wannan yana faruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu lokuta, kamar na Aisha radiyallahu na Khadija radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce da shi, Allah ya aiko ni in sanar da kai cewa ga Nana Khadija nan za ta shigo wurinka yanzu ba jimawa, kuma a hannunta ta zo maka da wani juice na lemo ko kayan zaƙi da za ta kawo maka ka sha. Idan ta shigo, Allah ya ce faƙara alaiha minni salam, Allah ya ce ka ce Allah yana gaishe ta. La ilaha illallah. Turka shi, ai ko gaisuwan gwamna ne kai ka san farin ciki zai sa ko ballantana Malam Murtala. Mala'ika Jibril ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce in ta shigo Allah yana gaishe ta. Sannan sai mala'ika Jibril ya ce ni ma ka ce ina gaishe ta. Eh mana, goma da goma sai yar gata. Allahu akbar. Allah ya saka musu da alkhairi. Nana Khadija ta cancanci wannan gaisuwan daga Allah jama'a. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a tsorace batun matse shi da aka yi, ita ta fara kwan duk duniya ne ta kauda da matsala wannan matsalar. Ta ce la yukhzika Allahu abadan. Ai kai ba irin wanda Allah ke walakantawa ba ne, ba ka tozarta ba. Kwantar da hankalinka. Duk da ta gama natsar da shi sai ta ce kuma ga dukiya na sata duk inda ka ga dama. Ta koma baya kawai ta sake mai dukiyar. Mu da muke nan garin Kaduna mun ci albarkan wannan dukiyar da kuke gani, saboda da ita aka yi addinin, da ita aka yi hijira, da ita ne har saƙon ya iso yau ɗin nan da muke magana. Don haka ba wani ɗan musulmi da za a haife shi a ban ƙasa face na Khadija na lada a kan shi. Yadda kaga MTN na samun kuɗi fa sakan, in Allah da haka na Khadija ke samun lada a kabarinta har a tashi kiyama. To daɗin nagarta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce da shi jita tas'alu anil bir, ka zo ne kai tambaya game da nagarta. Kun ga ya nuna an sanar da shi, Allah ya sanar da shi ga Wasiba nan kuma ga abin da zai tambaya. Qultu na'am. Wasiba ya ce na'am. Wa nake cewa ni? Ikon Allah, abin da ido na ke gani da ba abin da nake faɗa muku daban, ku yi haƙuri. Wa bisa ko? Afwan, kuskure ne. Qultu na'am, sai ni Wa Bisata bin Ma'bad nace amsawanka ƙwarai haka ne, abin da ya kawo ni kenan.
Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, istafti qalbak, ka tambayi zuciyarka. Ba fatawa ba, tambaya. Fatawa ita ce tambaya ko? Ina neman fatawa, ina tambaya. Sai ce istafti qalbak, ka tambayi zuciyarka, nemi fatawa a wurin zuciyarka. Idan ka ji amsar da ta baka, to da shi za ka yi hukunci, amma dai ga ma'aunin da za ka gane. Albirru, abin da ake ce ma nagarta, matma'anta ilaihi alqalbu, shine abin da itma'annat ilaihi alqalbu, zuciya ta natsu, kai ɗin nan ka ji ka natsu da shi a ranka. Ka gan ka tambaye ta ka ji wannan abin yayi daidai, abin da kai za ka yin nan kai ma za ka so a yi maka. Kun fahimta? Ko wannan abin da kake yi kana ga masu mutunci za su yi ma kallon mutunci, ko za su yi ma kallon ba daidai ba. To ka tambayi zuciyarka. Idan ka ji abin da zuciyarka ta natsa a gare shi, amma fa zuciya mai hankali da tsoron Allah ake nufi, ba zuciya mai ɗauke da son rai ba. Watma'anna ilaihi alqalbu, haka ne? Ka duba abin da ranka ya natsu da shi, watma'anna ilaihi alqalbu, kuma zuciya ta karkata ta natsu zuwa gare shi. In ka samu wannan, to ka samu albirru. Ka tambayi ta zuciyar, in ta baka amsa cewa abin nan yayi daidai, to ka wannan abin da zaka yi nagarta ne, mai kyau ne. Wal ithmu, amma zunubi kuma, ma haka fi nafsi, shine abin da yake kaikayi a cikin rai, kake jin yinsa ko rashin barinsa, ka kasa samun natsuwa. Wa taraddada fi sadri, zuciya tana ta tunanin ta yi ko kar ta yi, tana ta kai kawo. At taraddud shine kai kawon tunani. Sai mutum ya ce, kai, anya wannan abun ko ba zai ja ma mutum matsala ba? Kun fahimci magana? In muku misali guda ɗaya mana. Tambayan da wani electrician ya mun, ina ga zai taimaka. Ya ce yakan je kasuwa, idan ogan shi yana ogansa gin aiki, shi a kasuwa ga yadda farashin abin yake, misali mu ce ₦80, normally haka ake sai da shi. To amma in ya je wurin shi wanda yake siya, a matsayin shi kwastomansa ne, sun saba, sun san juna, sai ya ci bashi a ₦60, sai a rubuta 80, 20 ɗin saman shi yake ɗauka. To shi ne yake tambaya na, shi ya kasa samun natsuwa. Na ce, aiko ba ka natsu ba. Eh? To amma tambayan da yake yi, asali a market price din normal misali ₦80 din ne, duk an san 80, shi kan shi wanda ya aike shi ya san 80 ake sayarwa. To amma yanzu alakan shi ne da shi da mai shago, sai ga ai customer ne da an saba, saboda haka na ɗauke 60 zan rubuta 80 a receipt ko a invoice a je a kai. To ya hukuncin wannan ₦20? Kaga ma haka fi nafsika kenan. Wannan dai ban jin mai imani zai ci ta hankalin sakwanci. Haka ne jama'a? Da yawa ai shi yasa na kawo. Na sai yana faruwa sosai so da yawa. Wannan wani ne ya tambaye ni akan haka. Kuma yana faruwa. Ya ce to yanzu wannan 20 ɗin, tun da shi dama asalin price ɗin 80 ne malam, wannan 20 ɗin ya za a yi? Ai yana baka kuɗin aikinka. Wannan saƙo ya baka ko? Saƙo ya baka na ya aminta da kai, kai yanzu ka aminta ka ci amanarsa? An gane magana? Mafi ƙarancin abin da za ka kira wannan abin shi ita ce shubuha. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da shubuha, wa man namene tawaqa fi shubuhati faqad waqa'a fil haram. Wanda ya fada ma shubuha, mafi karanci ya fada ma abin da Allah baya so na haram. To kuma na gaba, idan ran da ya samu labari a 60 ake baka, kana ga girman ka zai gani ko karanta? Karanta zai gani, karanta ne. Sannan na biyu, akwai yiwuwan ma ya ci gaba da kai a mu'amala. Kaga shikenan an ɓata ɗaya goma, an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ya faru ko? Matsala ce, matsala ce. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ithmu, abin da ake ce ma zunubi, ma haka fi nafsi, abin da yi kaikayi a zuci, wa taraddada fi sadri, kuma zuciya take ta kai kawon ta yi ko kafta yi. Wa in aftaka nasu wa aftauka, ko da kuwa mutane sun faɗi saɓanin abin da kai kake tunani, kar ka yadda da su. Ma'ana ko da shi ne mafi abin da mutane suka fi yawan aikatawa. An fahimta?
Ko da a ce wannan abin da ka je yana ma ƙaiƙayi shi mutane suka fi yawan yi, to ba kuma shari'a ba ne da sai ka yi haka ɗin. Wani zai ce yanzu malam ai irin wannan aika shi ne cikin kowa da shi, kai dai cikinka da shi, amma baka san cikin kowa ba. Cewa cikin kowa kam ai kuskure ne. To sai malam ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi ne hasan, rawainahu fi musnadai al-imamaini, an ruwaito shi a cikin Musnad na limamai guda biyu, manyan malaman hadisi biyu, Imamu Ahmad bin Hanbal da Waddarimi, da Imamu Darimi, bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake mai kyau. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin waɗannan hadithi da suke buƙatan ƙarin haske. Na farko ita ce kalman albirru, da annan sallallahu ya ce albirru husnul khuluq. Albirru shine fi'lul khair, aikata alkhairi. Allah ka sa mu cikin wanda za su aikata alkhairi mai yawa a rayuwansu. Albirru fi'lul khair, nagarta shine aikin alkhairi, ko Bahaushe ma haka nake ga yake nufi. Sannan sai na biyu al'ithmu. Me ake nufi da al'ithmu? Laifi, ma'anar shi azzambu, zunubi. Sai inda ya ce a gaba shine ma haka fin nafsi, ko haka ɗin nan taraddada, abinda mutum ya kasa samun natsuwa yana ta kai kawon yayi ko kar yayi. Sannan kuma ka sai ce wa karihta ko takrahu an yatla alaihi nas, yattala'a yattala'a nasu, mutane su tsinkaya, ai ma'ana ya'lamu sirrahu, mutane su gane cewa abin da kake yi a ɓoyen nan sun gane, yanzu ya fito fili, fallasa kenan. To sai a baya annabi sallallahu alaihi ya ce istafti, ka nemi fatawa ko, ai ma'ana talammasul haq, ka nemi gaskiya. Dama shi yasa ake fatawan da a san ina daidai yake. Talammasul haq, ka nemi gaskiya, ka laluba ka ji. As-sadru da ya zo, as-sadru al-murada, abin da ake nufi alqalbu, ƙirji. Ce ai wane yana da yalwan ƙirji, ba ana nufi yafi kowa faɗin ƙirji ba ne. Abin da ake nufi zuciyarsa tana ɗaukan abubuwa da yawa kuma tana jure masa, kuma yana haƙuri. To sai itma'anna, ku yi haƙuri na muku cinka-cinka ko na tsallaka can na dawo nan. Itma'anna, ma'anar itma'anna shine sakana, zuciyarka ta natsu akan abin da za ka yi. Sannan can da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wurin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in aftaka nasu wa aftauka, shine ay khalafuka fi ra'ayi. In ka ji zuciyarka bata yadda ba, to kar ka aikata, ko da mutane sun saba maka a ra'ayinka, suna ganin cewa wannan abun fa kaza ne, wannan abun kaza ne, kamar riba na banki. Shi kuma go shi yana daga cikin wanda ko da duk an nisa an nisance shi, kuma sai aka zo aka yi wata fatawa kuma ta halasci, to sai mutane suka rikici. Shi al'amarin banki sai an bi shi a hankali ba, sai an bi shi da taka tsantsan, saboda hatta abin da kake ganin halascinsa ɗin da can, to wallahi ƙarshe sai ka ga jarabawoyi masu yawa. Ni dai na ga mutane da yawa da suka ci bashin banki, ƙarshe duk ƙarshen nan fa bai yi yanda ake so ba. Wallahi bai fitar ba, bai biya ba, bai biya ba. Ina san bawan Allah da ya mallaki wuri na kusan miliyan 200 da wani abu ta hanyar banki, kuma ba fa na irin ma da ruwa da haram ɗin nan ba da sauransu. Duk da dai ana cewa ba ruwa, amma dai akwai ɗigo, ko ba ruwan da danshi. Ai ba magana 100% wai free interest ɗin nan, ai sai an zo da wani abun da kai ka san an dabaibaye ka kawai, sai dai kawai da yake kana hangen amfanin kilan. To wallahi taƙaice malam, sai da aka wayi gari wurin nan ya raya shi, yayi nisa yayi nisa, suka zo kuɗin nan fa ko jarabawa ya zo. A san da ya karɓa lissafinsa zai fita zai biya ba matsala, amma kan ai nisa kawai sai abu ya ƙasa. Ni dai na san sai da aka zo aka roƙe ni ma wani magana ko zai siya kuɗin, zai siya wurin, ko da ba su za su mallaka ba, shi dai ya siya ya zama nashi ne, ya yi musu alfarman su rinka haya a gurin, ko kuma su bar wurin ma a hankali. Saboda me ya faru? Coci ne ta zo za ta sai wurin. Wallahi malam, wallahi al'azim, wallahi coci ta zo za ta sai wurin. To kaga ba daɗi. Akwai ni ban Allah, Alhaji Adamu zai, Alhaji Dan Juma zai san shi, da zan faɗa mishi wane ne.
Zuwa yayi zai ci bashi, yayi kaza da kaza. Akwai wani abokinmu da yake Abuja, sai na haɗa su da shi. Na ce mishi gashi gashi, tunda dama shi yana da wani hali, idan ustazai haka da suke da ƙaramin ƙarfi, yakan iya ba mutum aron kuɗi a hankali ya dawo mai da shi. Amma dai na daina sa shi yana badawa yanzu, don an nema a sa in ji kunya. Malam Nura ya sani. Wallahi nemo ɗaya, biyu, uku aka tsira, na uku na hudun sai wani rashin mutuncin da sai da ne na dama. Wallahi Allah ya sa alaƙa ta da shi bata samu matsala ba, ya gane gaskiyar lamarin. To shi wannan ba Allah yana cikin waɗanda lokacin kuɗi na kuɗi. Na ce mishi, na ce ma wancan da ya zo ce shi zai je ya ci bashi na banki. Na ce me yasa? Ya ce min kaza kaza. Na ce a'a, inda ke da ƙoƙari kake ƙoƙarin addinin nan, kar ka ja ma kanka matsala, kai tunanin wata hanyar. Na ce shi bai da yanda zai yi. Na zo muka yi magana da wancan bawan Allah, na ce mai gashi gashi, ya abin nan ɗin shi. Ƙarshe ma da ya gana cikin matsala ya yafe mishi rabin kuɗin da ya bar mishi gaba ɗaya. Tun ka aje ko ina. Maimakon ya tsaya ya alkinta wannan sana'an, kun san ɗabi'an mu. Kawai sai ya dinga bindiga da kuɗin. Ya dinga bindiga da su. Kasuwa kuwa ai ba mata haka, kowane ne kai. Dole ka yadda ita daban kai daban, rayuwarka daban tata daban. In an zo da za ta iya goya ka ta goya ka, in ba za ta iya goya ka ba kai ka goya ta ku wuce. Ka ci wahala ita ta ɗaga. To amma ya ƙi yadda da wannan. Wallahi al'azim a ƙarshe sai zo yana ce min wai ai Dr. Ahmad Gumi ya yi fatawan ya halasta a ci interest da kaza na banki, kuma Malam bin Usman Kano ya ce haramun ne, shi an raba mai hankali. Na ce ka je ka yi duk wanda ya maka, ni na gama da kai. Na ce kawai ka je ka zaɓi wanda ya maka ka yi. Na rantse da Ubangijin Ka'aba, yanzu a titi za ka wuce ka gan shi da ƙyar yake samun ma abin da zai ci. Kuma wannan bankin ya je, na zo na ga wuri him abu ya canza. Na ce yaya? Ya ce shi fa ya karɓo. Na ce to Allah ya tsare, ni kam ko siyayya na gama shagonka. Wallahi malam sai da ya shiga jarabawa mai tsanani. To kiyayen Allah ta'ala ake yi. So da
Bank of Industries ɗin da suke ba da, su ma suna ba da irin loan a irin ƙananan masu sana'a.
Microfinance ko me?
Bank of Industry.
Ok. Na gwamnati ne?
Na gwamnati.
Kaga ya ɗan fi sauƙin sha'ani wannan.
Amma malam shi ma suna ɗan sa interest.
To.
To shi
Wanda suke kwanan nan da na ga na ji an ce kamar interest free ne.
Interest free.
Ni da akwai wanda na ga sun karɓa, gaskiya shi bai da wannan mishkilan. Akwai mata da na ga an babba su, amma lokacin Baba Buhari ne, Allah ji kanshi da rahama.
Kamar ana yi.
So akwai ƙasashen da suka gaba suna yin haka, kaman ai na yi kwatance da Saudiya kwanaki. Akwai mun je Jidda, ni gani na yi, ba labari aka bani ba. Su suna da ministry, wizara guda wanda in dai za ka investment sai an kira ka amma interview. Sai an tambaye ka wannan kasuwancin da kake zo ka zo za ka yi ma rijista, kana cikinta ne, ka santa ko farawa za ka yi. Duk akwai waɗannan matakan. Sai an ma bincike ta kwakwaf. Shi yasa da wuya ka je Saudiya ka ga wai ka ce wannan tsohon mai kuɗi ne. Sai dai ka ce yanzu wane ya taso ya fi wane, amma wanan can da wuya ka ga wai mutum ya koma kwata-kwata. Ana samu, amma gaskiya nadir jiddan, ‘yan kaɗan za ka samu. Saboda in suka yi mutum wannan interview ɗin, idan ya saba yana yi duk abu, ka san hukuncin riba a ciki, sai sun ma wannan tambaya. Ta ina riba ke shiga kasuwancinka? Kuma sun fi ka sanin amsan. Sun fi ka sanin amsan. Dama masana ne, expert ne. Duk in ka faɗa ka yi daidai shikenan, za su baka lasisi su ci gaba da bincikanka, ana bincikenka ta ƙarƙashin ƙasa. In ko mutum bai sani ba, sai su ce to ba za a hana ka kasuwan nan ba, amma sai ka zo da lauya wanda ya san wannan, kuma ya on signing undertaking, shi zai tsaya akan wannan kasuwancin, riba ba za ta shiga ba. Shi yasa suke albarka. Na biyu, in suka gama ma mutum wannan, sai dalili na kaman karayan arziki ya tunkaro shi, gwamnati za ta shigo ta ɗaga ka da ƙarfin tattalin arzikin ta, in ka tsallake sai ka sallame ta. Suna yin haka. Dan ni wanda na gani, ina irin interlocks na gefen titi, yau wato shine ina ga yake yi, ana siya, ƙarshe sai ina ga gwamnati ko ta yi nata ne ko shigo da shi aka yi ko naka ba dama, sai da wannan ya shigo sai ya zama kamar ya karya shi wannan ɗin. Saboda mutane duk sun koma ma wancan, shine sai gwamnati ta kira shi, aka yi lissafin kuɗin akan riba gaba ɗaya, gwamnati ta saya interlock ɗin, ta ce shi ma upgrading ya koma irin na wancan. Yanzu wannan da zai asaran, gwamnati ta siya asaran. Wannan fa ni abin da na sani ne, Ba wanda wani ya ban labari ba, barin ƙara ma ɗaya. Raƙuma, wanda ya san Saudiya sosai inda yana abin nan, na san la'alla zai shaida nan ya sani. Raƙuma, in kana kiwon raƙuma, akwai adadin da idan raƙuminka suka kai, gwamnati za ta baka irin Hilux ɗin nan, amma za ka biya, sai dai biyan ma ba za ka san kana biya ba. Wani biya ne mai kama da kyauta. To a baka mota a ce maka gashi gwamnati ta baka ka biya nan da shekara 30, shekara 30, kuma kila duk biya misali a ce duk wata ne za ka ba da ko 15,000 ko 20,000 ko kaza. Kuma a tsokan Saudiya, in dai legally a hukumance aka baka bashi, kana mutuwa gwamnati ta yafe ko nawa ne, in dai kai ma'aikacinta ne. In dai mutum ma'aikacin gwamnati ne, gwamnati ta bashi bashi, in ya mutu gwamnati ta yafe mishi, ba za ta barka ka je lahira da matsala ba. So wannan raƙuman da ka ji malam, in suka ba da Hilux, in baka da shi za ta baka, in kana da shi shikenan. Amma gwamnati da kanta za ta yi assigning maka veterinary doctor, likitan dabbobi da zai rinka kula da raƙumanka, kuma gwamnati za ta rinka biyan ta aljihu, kai ko sisi ba za ka bashi ba. Dalilin da yasa suke haka shine kada raƙuman su kamu da wata cuta, mutane su zo su ci su samu matsala. Don haka akwai wanda gwamnati ta sa ya sa ido akan raƙuman da kake kiwo, ita za ta rinka biya saboda kar su samu matsala. To kaga raƙumi ya fi ɗan Najeriya daraja. To mu za ka je asibiti ba likita, za ka je asibiti ba likita.
A da ma veterinary ana ai haka yake.
Haka ko mu da muka taso 'ya'yanku alaja da mu haka muka tarar. Gashi nan a Zariya da ka shiga ƙofar doka ga veterinary nan, kana zuwa nan kyauta ne. Mahaifinmu ya sha kama magensa ba ta da lafiya, a musa a kwali mu kai ta veterinary a yi mata allura mu dawo da ita, ko sule 5 baya biya. Tun muna yara ni na san da wannan, ballanta na ku iyayenmu.
Kamar kallon an yi lokacin da ma in aka ga kana ƙoƙarin kai dabban, gwamnati tana ba da abinci wata-wata.
Eh, Allah.
Ka baka kyauta.
Dabban ko? Ka gani?
In ka misali kana da
Ka gani, ka gani. Kuma fa ka san abin da bai da daɗi a cikin abin nan gaba ɗaya, Malam Isa, shine har yanzu duk wannan abin da muke faɗa fa ba fa babu shine a tsarin gwamnati ba fa. Yana nan a rubuce a komai. Ba a jima ba ni na san a nan jihar Kaduna akwai wasu gwamnati da suka shuɗe a baya. An yi tsarin da aka ce za a sama mai sunan fili babba ɗin na hekta ko? Za a samu hekta kaza, mata za a ba su akuyoyi guda kaza da likitansu da zai rinka lura da su. Kuma yana tabbatar ma ko yanzu aka so a yi wannan abin za a yi shi. Wallahi za a yi. Kowane local government ko kowane ward ward za a iya fitar da irin wannan wurin a empowering ɗinsu, kuma in suka yi a rinka siya da darajan da ba za su faɗi ba, a juya musu. Duk za a iya yi, ba abin nan ba. Inda za ka gane cewa zai yiwu ɗin, ka je nan agriculture na Mando, ai suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari. Ni na je na zauna da professor da ke shugaban wurin, mun zauna da shi. Suna da tsari mai kyau, suna kuma shirya su yi. To amma har yanzu hankalin gwamnatin ne bai zo kan abin yadda ya kamata ba. Wani abin kila ko ana yi don a ɗaga wasu abin nan, tun nan an ɗaga mai shigo da shi, kaga ba batun shigowa, ana noma. To ana so a azurta wani sai a karya wasu. Allah ya sa, Allah ya ba mu jin tsoron su mu da su baki ɗaya. Allah ya ba mu jin tsoron sa mu da su baki ɗaya. Malai ce sharhul hadith, fashin bakin wannan hadisi. Malai ce ahyanan, wasu lokuta, takhtafi alaina haqiqata ba'd al-umur, yana boyuwa a gare mu ya asalin al'amura, wani sashin wasu al'amuran mu suke. Wasu lokutan mukan samu kanmu a yanayin da mu kasa gane menene daidai, menene kuskure. Duk ɗan adam kusa yana samun wannan. Akwai abin da ba wai ilimi ba ne balle kai masa fatawa, amma kana ga kayi ko kar kayi, ko in shiga ko kar in shiga. Wata taraddadun nafsu fi fahmiha, kuma zuciya ce ta kai ka wurin fahimtan wannan halin da muka samu kanmu a ciki, ya za a yi. Wa nas'alu anfusana, sai kaga mun wayi gari muna tambayan kanmu mu da kanmu a cikin zuciyarmu, muna jin a hadha khairun am shar, wai wannan abin alkhairi ne ko sharri ne, ya dai. Wa rasuluna almuallimul hakim, sai gashi alhamdulillahi manzanmu almuallim mai koyarwa, duk duniya ba malami kama annabi sallallahu alaihi wasallam, alhakim wanda Allah ya bashi hikima, yuniru lana tariq, yana haska mana hanya don mu gane, bi hadha alhadith sharif, da wannan hadisi mai daraja da muka gama karanta shi a yanzu. Fal mu'min al mu'mini na gaskiya, yastati'u bi basiratihi, Yana iyawa, yana samun iko da basiran da Allah ya bashi, an yumayyiza bainal haqqi wal batil, ya iya bambance tsakanin abin da ke gaskiya da kuma barna, ko gaskiya da ƙarya. Au bainal birri wal ithm, duk mutumin da ke da hankali na tsatse yana iya bambance nagarta da kuma zunubi. Fal birru, don haka abin da ake ce ma nagarta, fi'lu ma fihi ta'atullahi wa khairul linnasi, shine aikata abin da akwai biyayya ga Allah a cikinsa kuma akwai alkhairi ga mutane. Mutum ya bi Allah ko mutane sun amfana. Wa tara fa'ilahu radiyan anhu, kuma nagarta zaka ga tara zaka taras zaka gani fa'ilahu mai aikin da'a radiyan anhu, ya yadda da abin da yake na da'a din. Yanzu mun tashi sallah ko abu duk ba ƴaƴanmu da matanmu duk muna fito da su ba, duk su zo su samu lada har mu ji daɗi a ranmu. To amma misali ɗaya, tunda ana maganar saɓo ne ko abin da mutum ya natsu da shi, ka taɓa ganin ɗan shi'a ya yi mutu'a da mahaifiyar shi? Ko ka taɓa ganin ya yi da ‘yar shi ko ƙanwan shi? Tashe kaga ba alkhairi ba ne. Mun za mu yi azumin nafila mukan tashe su mu ce ku tashi ku yi sahur, saboda mun yarda da abin da muka ji a ranmu ibada ne, da'a ne. Wannan kaɗai ya sai sa su bar wancan mummunar hanya. Allah ya shirya. Amma ithmu, amma kun ga sabo da zunubi, huwa fa huwa shine duk abin da ma ta taraddadun nafsu fi fi'lihi, zaka ga rai tana shakka tana kai kawon aikata shi. Wa yakhsha murtakibahu, mai aikata wannan laifin zaka gan shi yana jin tsoro an mene, an yanka shifa amruhu, ko ya zamto al'amarin shi ya kwaranye mutane sun sani, bai so a san yana yi, don aka sani ya san bai da sauran kima. Wa yaftadiha amaman nas, yana jin tsoron mutane su gani al'amarinsa ya bayyana. Wa yaftadiha amaman nas, kuma ya ji kunya ya tozarta a gaban mutane, baya son wannan. Wa hadhihi fitratullahi tabaraka wa ta'ala, wannan iya gane laifi da zunubi din kuwa fitira ce, ɗabi'a ce da Allah ya sanya ma mutane. Faqad fatara khalqahu ala, Allah ta'ala ya ɗaura ma halittunsa a ɗabi'ance masu iya gane hubbil khairi, san alkhairi, da abu mai kyau ɗan adam yana so. Wa yuhibbuna man min ghairihim an yattali'u alaihi, wa yuhibbuna, kuma su masu aikata alkhairin da aka tarar suna so min man ghairihim, wanda yake ba su ba, an yattali'u alaihi, su ga cewa ana aikata alkhairin. Yanzu aka so a ganka a masallaci kana sallah ko, amma wani ba zai so a gan shi a gidan giya yana daga kwalba ba. Shine abin da malam yake nufi. Duk mai aikata alkhairi baya jin kunya ko nauyi dan an gan shi yana aikata wannan alkhairi din. Kama fatarahum ala karahiyatil iftidahi, ko kama yadda Allah ya ɗabi'antar da mutane akan kyamatan fallasa, ba wanda ke son fallasa. Ya Allah ka tsare mu duniya da lahira. Iftidahi amrihim, ba wanda ke so al'amuransu ya zamto fallasa, idar takabu ithman, a yayin da suka aikata zunubi. Sai malam ya ce wa ha huwa, to ga sahabi nan mai daraja, Wabisata bin Ma'bad. Wannan sahabi Wabisa dan Ma'bad ya ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da an yuttali Allahu rasulahu ala ma yaduru fi nafsihi, bayan Allah subhanahu wata'ala yutli'a, ya tsinkayar, ya nuna, ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ya duru fi nafsihi, akan abin da ke juyawa na tunani a zuciyan Wabisa. Fayubadirahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai muka ga hadisa nan sallallahu alaihi ya rigaye shi, yana zuwa ai manzo Allah sallallahu alaihi ce mishi me ka zo ne kai tambaya game da nagarta? Ai kaga bai riga ya tambayan ba. To sai gashi shine ma'anan fayubadirahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya rigaye shi, wa yukhbiruhu, yake ba sa labarin cewa annahu ja'a yas'alu anil bir, cewa ya zo ne ya tambaya game da nagarta da aikin da'a. Fa yatlabu minhu rasul sallallahu alaihi wasallam an yas'ala qalbahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka ga ya nema daga shi Wabisa cewa ya tambayi zuciyarsa. Fa idza radiya, idan zuciyarsa ta yadda da abin da yake so ya aikata, wa sakana, kuma ta natsu akan haka, fa hadha huwa albirru, wannan shine nagarta, aikin da'a da Allah yake so. Wa idza taraddada fil id'ani Amma idan zuciyan ta yi shakka wurin jawuwa, al'iz'an shine ka jawu ka yanke kawai kan wani abu, haka za a yi, ka gamsu kawai hakan za a yi. Fa hadha huwa al-ithm. To in ka ji kana shakka, to ka ɗauka wannan abun laifi ne, kar ka yi shi ya kai bawan Allah. Malam ya ce wa yuwaddihu rasulana rasulul karim, sai gashi yana bayyana mana a sarari a fili wane manzanmu, wannan manzan mai karamci wanda yake son mu da rahama. Anna khaira hadin lana, lallai mafi anna khaira hadin lana, ko abin da yake mafi alkhairin shari'a a gare mu, wa asdaqa muallimun, kuma shi anna khaira hadin lana, mafi alkhairin shari'a a gare mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa asdaqa muallimin, kuma afwan, anna khaira hadin lana, abin da yake mafi alkhairin shari'a a gare mu, wa asdaqa muallimin, kuma abin da yafi gaskiyan koyarwa a gare mu, huwa qalbuna, shine zuciyarmu. Zuciya ta fi kowa nuna mutum inda zai bi, kuma idan mutum ya yi gaskiya zuciya ta sani, ta fi kowa sanin gaskiyan al'amarin mutum. Ba'da an yamtali a khashiyatan wa rahbatan min Allah ta'ala, zuciyar nan ita ne take iya nuna mana hanya, amma da sharaɗi bayan an yamtali'a, zuciyar nan ta cika khashiyatan, da kankan da kai ga Allah, wa rahbatan, da tsoro, min Allah ta'ala, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyar da take da kankan da kai da tsoro ga Allah subhanahu wa ta'ala ita ce take iya shiryar da mutum zuwa ga shiriya. Lihada, wannan ne ya sanya falyatma innal mu'min, mumini ya samu natsuwa, bima yurshidu ilaihi qalbuhu, zuwa ga abin da zuciyarsa take nuna shi zuwa gare shi, in dai mumini ne na gaske. Wala yatma'anna ila hukmun nas, kada ya natsu kawai da hukuncin da mutane suke yi. Su mutane Allah ta'ala yana cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda zaka biye ma mafi yawan abin da mutane suke a doron ƙasa, to sai sun ɓadda kai gabarin hanyar Allah. Fa innahum, domin su mutane, yahkumuna bima yukhalifu qalbuhu, suna saba ma, suna aikata, suna hukunci ne da sabanin abin da ya saba ma zuciyarsu, suna aiki ne da abin da ya saba ma. Fa innahum, domin su, yahkumuna, suna yin hukunci, bima yukhalifu qalbuhu, da abin da ke saba ma zuciyarsu. Mutum galibi zuciya za ta ce mishi me ayi ibada, sai mutum zai ga ibada ta ce daidai, zuciya ta ce ba shi take so ba. In ka zo kuma kai abin da kake ya kamata, su kuma mutane za su ba su san ka, ka matsa, ka matsa. Ko a ofis ne ka matsa ya adalci, sai a ce a maka transfer zuwa wani ƙauye. Wallahi garin da wani da kanshi zai rubuta resignation letter ya ajiye aiki. Ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Mutane da yawa da zaka ga sun ce ai gaskiya, ai gaskiya, ai gaskiyan nan, sai a ta nema a musu sharri, a ta nema a ɓata mutum, a ta nema a yi kaza. In duk Allah ya kare shi, sai abu ta saman, sai a ce to kaza fa da muke kawo muku wane ne ya toshi wane, eh to a shi kenan ba damuwa. Kana zaune ga posting letter can inda kasancewa kai kanka kuɗin mota kaɗai ya sai saka bar aikin, ko kuma wurin da ba tsaro, ba rayuwa mai kyau. To ya mutum zai yi? An kana aiki ana biyan ka 200,000, an kai ka wurin da a wata sai ka kashe 550,000. To ya za ka yi? Sata za ka yi? Ba zai yi ba. To irin wannan ne sai ka ga shi kenan sabotage, sai mutum ya rasa yadda zai yi, sai ya ajiye. To kuma ana irin wannan kashe ƙasa ne, zaluncin al'umma ne. Malai ce innal qalba batinuna, zuciya ita ce ɓoyenmu, wa huwa masdaru hidayatuna, kuma ita ce maɓuɓɓugan shiryanmu, wa huwa tariqu ila rabbina, kuma zuciya take haska mana zuwa ga Ubangiji, da ita ake gane shari'a. Allah ka ganar da mu. Ad-durusul mustafadati min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi ya ku yan uwa. Na farko, albirru kulluhu fi ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Nagarta da alkhairi gaba ɗaya yana cikin biyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In dai kaga kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, to kai nagari ne, ko da baka da gida da mota, ko da mutane suna zagin ka, suna buzanta maka. A rayuwa akwai mutane da idan suka yabe ka, ya kamata kai ka je ka binciki kanka, saboda gaba ɗaya mutanen da kasan suna da kifaffen tunani, suna da son rai, suna ƙin gaskiya, kuma ba su da alkhairi a wurin ibada da bin Allah. Sai ga sun zo suna aimuwa na mutumin kirki ne. Kai, to a bincika da kamar wuya.
Da kamar wuya. Ai in kana so ka gane halin mutum, abokansa kake kallo. Saboda ita abota ba dole ba ne, hali ke sa a yi ta. Ba dole ba ne. Yadda ka ga abokan mutum haka yake, su ne madubinsa. Saboda zukata, ka duba ko a gidanku akwai ɗan uwanku da wani a waje ka fi shakuwa da shi fiye da ɗan uwanka na jini. Saboda halayyanku ya fi kusanci, ya fi kusa da na shi wancan wanda ka shaƙu ɗin. Kila tun ana ba haka ba har an zo an zama ɗayan da rabuwan ma ba za ta yiwu ba. To kaga wannan yana daga ciki. Sai na biyu, malai ce almu'min yudrikul khaira bi nuri qalbihi. Mu'min yana riska alkhairi ne da hasken zuciyarsa. Hasken da ke zuciyan bawa shi ke sa ya gane alkhairi cikin sauƙi. Sai na uku, taraddudun nafs fi shay tanbihatun lil mu'min. Kai kawo shakka da tunanin yi ko bari da idan mumini ya ji a cikin ransa, to wannan jin in yi ko kar in yi ɗin wata faɗakarwa ce ta musamman, alat ne Allah yake, alam ne ake cewa ko alam ne da Allah ke baka na cewan wannan abun fa ka lura, ka bi a hankali. Duk abin da ka ji zuciya tana ƙi tana kai kawo, to Allah na nufin ka kiyaye, ka bi a hankali, ka bi a hankali da damuwa a ciki. Sayyidina Umar radiyallahu an, wata rana Sayyidina Uthman ya fito da dare, kawai ga Sayyidina Umar cikin dare ya fito. Ya ce mishi, ya amiral muminin, ina zuwa? Sai ce, wallahi an kawo raƙuma ne na sadaka, ban ga guda ɗaya ba. Raƙuma ba fa ɗaya ba, raƙuma da yawa. Ya ce ya ƙirga ba guda ɗaya a ciki. Sai ce, to ai sai raƙuma dai ai ba inda tana nan dai tsakanin Madina duk inda za a yi, har sai ka fito da kanka a cikin dare a tura bayi su nemo. Sai ce, bayin Allah zai tambaya ko ni? Ce ai ba su Allah zai tambaya ba ya Uthman. Ya ce, to bari in raka kai. Ce, to wannan kam za a iya, amma batun wai in koma wani ya je nemowa bata taso ba. Bata taso ba. Na'am, sun yi gaba. To amma menene abin da ya haifar musu da gaban? Kyawun zuciya ne. Duk wani wanda zuciyarsa ke da kyau kafin zuwan musulunci, sanda musulunci ya zo ya riga kowa karɓar musulunci. Shi yasa Sayyidina Abubakar da yake Allah ya shirya zuciyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi na zuwa kawai ya hau network. Ko kai ko gezau bai yi ba, kawai zuciyar ta yadda wannan shine gaskiya. Yace dama shi tintini shi dai ya san bai dace a magunki sujada ba, amma wa za a yi ma bai sani ba. Yace shi dai da ganin gunki ya san wannan mu ke magana shi fa baya yi, ya za a ce a yi mai sujada? To amma wa za a yi ma ba wahayi, bai sani ba. Yace haka nan giya, yace da ganin giya ya san ba wannan ba abun shan mai mutunci ba ne. An sai na Abubakar bai taɓa shan giya ba a rayuwar shi tun kafin musulunci, ballantana bayan musulunci bai taɓa ba. Ya ce saboda shi ya gamsu kai giya wannan ba na dattawan arziki ba, bai sha ba wallahi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce wata rana fa a Madina ne Alhaji Adamu, ba wani abu ne ya faru ba na can, sai na Umar ne, ina ayan suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku sama da fawqa. Sai na Abubakar ne fa suke magana da sai na Umar irin ta abokai kamar ni da Malam Nura misali. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya ce, kai za ku ƙyale min sahabi na ko kuwa? Dukkansu sahabbai ne, amma yana nuna mun sayyidina Abubakar daban yake. Yace za ku ƙyale sayyidina Abubakar ko ba za ku ƙyale shi ba? Yace kar sayyidina Abubakar ya fara cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dai ka saurare shi, shi ma ka ji kila ni ma da inda nake da kuskure. Yace ƙyale ni, da'ani, barni, da haka ku kiyayi sayyidina Abubakar. Yace bari ku ji, duk cikin ku ba wanda na kira shi zuwa ga musulunci sai da ya dan jim ya auna ya ga tabdija, amma fa za a ji jiki, sannan sai ya yadda. Saboda kuna tsoron gidanku, matanku, ana kashe ku, ana yanka ku, ana watsar da dukiyarku. Ya ce amma sai na Abubakar ko shakka bai yi ba, ina kira ya hau. Ya ce tunani ma bai yi ba, tunani bai jinkiri ba. Da aka zo za a yi hijira, ba ƙauya za a sha a yi hijira. Da ya shigo ya ce da shi, umarci iyalanka su ba mu wuri zan magana da kai. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalai na iyalanka ne, bi ma'ana duk abin da ka san ba za a ha'ince ka a gidanka ba, nan gidan ma amana ka ba za a ci ta ba. Suka wurin ya ce da shi, to hijira Allah ya ce a yi, Kun ji maganan nan? Hijiran nan fa daji za a shiga, da yiwuwar mutuwa za a yi. Amma ka san me ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? As-suhba, as-suhba, as-suhba. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da ni rakiya, rakiya, ni ne dan rakiya. Sai ce as-suhba, as-suhba, as-suhba. Allah ya ce a tafi da kai Abubakar. To shine ya faɗi wata magana Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shi, ya ce duk cikinku duk wanda ke jin ya ciyar da wani abu a musulunci, to yau a da nake magana musulunci ya mishi gatan da ya fi abin da ya ciyar, in banda sai na Abubakar, shi kam sai a filin kiyama. Allah ka ƙara yadda a gare shi. Abu na kusa da ƙarshe, idan ma'anna qalbuka, idan ka ji zuciyanka ta natsu li shay'in, da wani abu da kake so ka yi, asri' bihi, to kai gaggawan yi, dan in ba haka ba an jiman nan kuma sai kaga ka kasa. In yi misali ɗaya ka gane da mu magidanta alaja da mu yanzu, da za a zo a ce ana so a yi sadaka, sai ka ji a yau 27 an yi albashi jiya, ka ce zan ba da 10,000, to kai maza maza kai transfer. Don wallahi in ba haka ba, gobe kana za ta a ce NEPA sun kawo bill, an mai da ku band A. Mutanen ɗan bushiya, an ce a mai da ku band A, kuna sha'aninku, kuna cikin alkhairi dubu dubu. Mu dai Allah ya raba mu da band A ɗin na ɗan juma, duk da na ga suna ta kawo hari. To idan ba a yi sa'a ba, ana ce maka an kawo bill ɗin NEPA, ko an ce man gyaɗa ya ƙare, ko a ce gwaggwafa ta zo ɗazu kuma tana na ɗaki ta ce za ta koma gobe, sai ka ga wannan 10,000, wallahi kana da ƙarfin imani ne kila ka bada 3,000, ai biyar ma sun yawa. Saboda ƙarshe ai mai imani ne zuwa da uku, Malam Isa. Saboda in ba sa'a ba, ƙarshe sai zuciyanka ta ce kai Allah kai mu next month, in Allah da zan clearing ɗinta, shikenan. Another problem. To shine Malam ya ce in dai zuciyanka ta nutsu da wani abu, kai maza maza kai. To ai ba Malam ya faɗa ba, Allah ya faɗa, sari'u ila magfira, ku yi gaggawa zuwa ga gafara ta hanyar aikata alkhairi. To sai na biyar ƙarshe, Malam ya ce asgha ila qalbik, ka saurari zuciyarka, ka ji me take faɗi. Wa kun hadiran ko minan nasi, sannan kai taka tsantsan da mutane, saboda a ƙarshen hadisin an ce ko da sun saba maka kai taka tsantsan, saboda su mutane suna iya kifar da kai su wuce. Wani sai zo ya ce maka ka tafi wani ka yi kaza, shi fa gashi shi bai yi ba, amma kai sai zuga kai ce ka yi. To ya za a yi haka? In alkhairi ne shi ma ya yi mana a yi da shi. To sai ka yi a hankali wurin abin da mutane suke faɗa. Na ganin wawaji mu ɗan takaita nan saboda lokaci, ko muna so mu ɗauki Hisnul Muslim ne ko laja da muna so ɗan fara Hisnul Muslim, Malam Nura, ko da minti 10 ne insha Allah na azkar.